Ran gini ran zane, bayanai sun gabata game da abubuwan da suka kamata a duba wajen zaɓin abokiyar ko abokin zama, da yadda za a gudanar da aure da zaman aure bisa ilimi da addini. A wannan jawabi za ku ji taƙaitacce kuma gamsasshen bayani game da yadda mace za ta raini abin da yake cikinta. Ki kwana da sanin cewa Ubangiji ya ba ki damar haihuwar ɗa ko ‘ya mai haƙuri, basira ko akasin haka. Daga harshen ilimi.
Kamar yadda malam ya faɗa min yau da safen nan, cewa iyalinsa sun zo haihuwa amma aiki aka yi. Mun gane ai ko? To shi kuma wannan galibi akan same shi ne a matsalar lokacin da aka ɗau ciki. Kai daman malam na maka bayani, idan watakila da an kiyaye daga wata 3 na ɗaukan ciki ɗin, akwai abubuwan da aka kiyaye su, yanda mace take tsugunawa ta yi fitsari, haka in naƙuda ta kama ta za ta fitar da, in dai ta yi. Wato mace daga lokacin da ta ɗau ciki ya yi wata 3, sai ta daina zama aƙalla kamar tsakar gidan nan da safe. In za ta to daga garin nan zuwa garin nan, aƙalla za ta yi sau 13 ko sau 14 ko 20, ma'ana ta taka ta je ta dawo, ta je ta dawo, da yamma ma ta maimaita, ko ta ɗauki wani fili ta yi tafiya mai tsawo ta dawo. In dai kowace rana mace mai ciki na yin wannan har cikin ya kai wata 9 tana yin wannan, babu yadda za a yi ta zo haihuwa naƙuda ta yi mata wahala, saboda ƙofofin baki ɗaya a buɗe suke. In ta zo haihuwa kawai za ta haihu ne, babu matsala. Ma'ana mace ta dinga motsa jiki, tana kaiwa tana kawowa tana da ciki. Motsa jikin nan kuma yana da ƙa'ida, saboda in ya zama mai sababi mai wahala kuma, to za ta haifi ɗa mai fushi kuma. Yadda mace za ta samu ta haihu cikin sauƙi, ai duka wannan sananne ne a duniyar masana, likitoci sun san wannan, kuma gaskiyar magana musulunci ne ya zo da wannan magana. Ka gane ko? Saboda at-taqiq fi menene na Abdulhaq Abdulhadi ne ko? Shi ne ya fara zuwa da wannan magana. Wannan littafin kuma an rubuta shi shekara kamar 800 da wani abu kenan. Shi ya fara zuwa da waɗannan afkarat ɗin, masu kimiyya kuma suka ɗabbaka shi. Shi ne ƙwarai kuwa. Ai kamar yadda muka yi magana wadda kake yawan faɗa cewa an bar wa miji da mata alhakin samar da ingantaccen yaro ko gurɓatacce. To ai duka yana ciki. Shi ne na faɗa cewa yanzu mace in tana da ciki tana shan wani abu mai ɗaci. Mun gane ko? To shi ne ƙarshe dai ko ta yi ɓari ko ta haifi ɗan mai ɗan ƙanƙanin kan nan mai zubar da yawu. Mun gane? Idan mace na da ciki tana shiga hayaƙi ta yi girki, shi ne take haifar yaro mara basira ko mafaɗaci. Mun gane ko? Ko kuwa a'a, mace tana da ciki tana aikin ƙarfi, shi ne take haifan ɗa mai saurin fusata. A ciki ake samun sa.
Shi yasa aka ce in zirga-zirgar ta yi yawa za ta haifi.
Yes. Duk a ciki ake samu ai. Of course. Daga wata 3 har zuwa wata 9. Shi yasa in mace na da ciki na shan ɗan wani abu mai zaƙi take haifar ɗa mai basira. Ƙwarai kuwa. So long ɗin tana shan wani abu mai zaƙi, musamman zuma ɗin, tunda shi bai da cutarwa, za ta haifi ɗa mai basira. Saɓanin in tana shan mai ɗaci. So duka waɗannan haka suke a ilimce.